Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda zaka gane idan wayarka tana buƙatar update. Ma'ana shi wannan buƙatar update da nake magana akai ba komai ba ne illa so da yawa mutane suna amfani da waya, amma sai a ta ce musu su updating, su ta update, su updating, sai mutane su ce ma ai data zai ci, data zai ci, waye waye. To shi amfanin yin update ba komai ba ne illa akwai irin security patches da ake yi, ake dan gyaggyarawa kamfani, ma'ana irin wayannan matsaloli da suke faruwa akan operating system din. Misali version din Android din da kake amfani da shi, zaka ga akwai matsaloli, za a ce ma wani yana iya yin kutse da wasu dabaru da zai iya shiga kan wayarka da waye waye. To kamfani su kuma sai su je su gyaro wayannan matsalolin. Idan suka gyara wannan matsalolin, sai su turo maka update. Idan kai updating, to duk ka wuce wayannan matsalolin na masu kutse da waye waye. Sai dai in kuma wata sabuwar matsalar ce za ta ƙara fitowa. Idan wata sabuwar matsalar ta ƙara fitowa still akan wannan operating system din a Android version din, kamfani ma shi ma za su ƙara gyare-gyaren, sai su ƙara turo wa mutanen su su ce musu to a ƙara yin gyara, mun yi gyare-gyare, mun gyare-gyaren wasu matsaloli da wasu abubuwa. Shine amfanin yin update. Ku biyo mu ku sha kallo.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda zaka gane wayarka tana buƙatar update, saboda yana da matuƙar amfani updating waya a lokacin da take buƙata. Yanzu abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin settings. Kana shiga cikin settings ɗinka, kun ga zai buɗe maka haka, sai ka yiwo can ƙasa, ka yiwo ƙasa. Kun ga akan nan za ku ga system. Kun ga haka, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, za ku ga software update a nan gurin. Software update, kun ga software update, sai ka zo sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, za ka gani ga wani guri nan yana ta juyawa. Kun ga nan, gashi nan yana ta juyawa haka cikin nan gurin, yana duddubawa idan kan cewa akwai update akai. Kun ga yana checking, yana dudduba idan da akwai update akan wayarka, yana ta duddubawa. Current version din operating system Android ɗina version 9 ne akai. To yana duba idan da akwai sabon update, za ka ga zai nuna min kan cewa ne updating waya ta. Nan ake shiga sai a updating waya yanda za ka wuce wasu matsaloli. Kun ga me aka ce? "Your software is up to date." Kun gani, "Your software is up to date", ma'ana software ta na yi updating ɗinta, ba na buƙatar update yanzu. Sai dai idan kuma nan gaba kamfani sun yi sabon update, za su turo min su ce min ne updating wayata. Idan kai updating kai wayarka, za ka ga komai yana tafiya yadda ya kamata, sannan kuma ka ƙara kanka tsaro ne wajen amfani da wayarka. To abin da za ka duba kuma kai la'akari da shi, so da yawa idan wayar tana buƙatar update, wani lokacin ma ba za ka sani ba ko kuma ba za ta nuna ma ba. Da in dai kana da network, da ka zo ka shiga nan na system din again, bari in nuna muku. Za ka shiga system din again nan gurin haka. Kana shiga a daidai, kun ga me sai ya nuna software update ko gashi nan software update haka. To a daidai nan gurin zaka ga yayi ma wani, daidai nan gurin zaka ga wani abu ja ya fito. Idan kaga jan abu ya fito a daidai nan gefen, za wannan yana nufin kan cewa wayar ka tana da buƙatar update. Zaka iya ganin lamba 1, number 1, lamba 1 haka, sai ma cycling ɗinsa, sai ya rufe shi da ja, kaga an rubuta 1 a cikin jan. Wannan yana nuna kan cewa akwai wani abu muhimmi wanda ya kamata a ce kayi a wannan gurin, shine ke nufin update ɗin. Kana dannawa akai, zaka ga update ɗin. Da fatan kowa ya fahimci abin da na koyar da ku, sannan ina fatan ku subscribe channel ita, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan kuma ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.